Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Ƙasar Amurka ta hallaka wani babban kwamandan soji mafi ƙarfin faɗa a ji a Iran bayan ta zarge shi da kitsa hari kan jami'an diflomasiyyarta a Iraki. Za mu ga yadda sauyin yanayi ya jefa Zambia cikin fari da rashin abinci mai gina jiki. Ana cikin wani yanayi na tashin hankali tsakanin Iran da Amurka bayan shugaba Trump ya ba da umarnin kashe wani babban kwamandan soji mafi ƙarfin faɗa a ji da Iran ke ji da shi. An kashe Qasim Soleimani a wani harin makami mai linzami da Amurka ta kai kan ayar motocinsa a filin jirgin saman Bagadaza. Janar Soleimani, kwamandan rundunar Quds, shine kusa a wajen tsare-tsaren soji na Iran a Gabas ta Tsakiya. Ga rahoton Nura Makwashi Muradun.
Wanda baya taɓawa ya tafi. Sakamakon harin Amurka a filin jirgin saman Bagadaza, kwamanda mafi nagarta a yankin Gabas ta Tsakiya, Qasim Soleimani ya mutu. Ya jagoranci rundunar Quds ta Iran, to amma ƙarfinsa ya zarta haka. Mutane kalilan ne suka sauya yanayin ƙasashen da ke zagaye da su kamar Janar Suleiman. Umarnin kisan ya fito ne kai tsaye daga shugaba Donald Trump na Amurka, wanda kawai ya fitar da wani sako a Twitter ɗauke da tutar Amurka. Ya yi tasiri ko kuma sunansa ya fito a duk wani filin dagar da ke a zagayen Gabas ta Tsakiya. Ya kiyaye bukatun Iran yadda ya kamata. Iran ta ce za a ɗanɗana kuɗa akan kisansa. Kakakin dakarun juyin juya hali, Janar Ramazan Sharif ya fashe da kuka da jin labarin, sannan ya ce daɗin da Amurka za ta ji game da kisan Kasim Suleimani zai kasance na gajeren lokaci. Sannan ya yi alkawarin ɗaukar fansa game da abin da ya bayyana a matsayin mutuwar shahadi mai alfahari. A Iraki, ga waɗanda ke zanga-zangar ƙarfin faɗa a jin Iran sun yi bukukuwan samun labarin kisan nasa. Shine jagoran ƙarfin Iran a can. Akwai ma jita-jitar cewa shi ya tabbatar da Prime Minister Abdul Mahdi ya ci gaba da zama kan mulki.
Tun asali ba ma son tasirin Iran a Iraki. Mun kuma yi Allah wadai da tsoma bakin da Amurka take a harkokin cikin gida na Iraki. Ba ma son a janyo Iraki cikin rikicin Amurka da Iran.
Ga alama Amurka bata shirya ba a lokacin da a farkon makon nan masu zanga-zangar goyon bayan Iran suka kai wani hari a ofishin jakadancinta na gajeren lokaci. To amma ga alama tuni an fahimci girman wannan kisan bisa ƙarin dakarun Amurka a ƙasar. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce kisan wani matakin kariya ne na hana mutuwar jami'an Amurka. Ɗaruruwan dakarun Amurka na kwarara zuwa yankin yayin da aka shaida wa dukkanin sauran Amurkawa da su bar Iraki. Ficewar ƙasar daga Iraƙin a halin yanzu zai dakata. A lokacin da yake raye, Qasim Soleimani ya sauya yanayin ƙasashen da ke zagaye da Iran. Kisan ma na tattare da haɗarin yin hakan.
To wannan yanayi ya sake tayar da hankali a Gabas ta Tsakiya, tuni ya yi tasiri wajen tashin farashin man fetur a kasuwar duniya. Kashi 1 cikin 5 na man da ake samarwa a duniya na wucewa ta mashigin Hormuz da ke tsakanin Iran da gaɓar ruwan ƙasashen Larabawa. Ana fargabar ɓarkewar yaƙi zai yi tasiri ga man da ake samarwa a duniya. To ɗazu na tuntuɓi Malam Alhassan Bala, wani ɗalibi kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da ke zaune a ƙasar Iran ta Skype. Da na tambaye shi kowane hali ake ciki yanzu haka a ƙasar?
Abin da ke faruwa shine lallai yau da safe na fita kuma na ga irin yadda mutane suka damu. Misali, kaga akwai a cikin shaguna gabaki ɗaya an kukkulle su, wuraren dafa abinci ma haka sai dai ɗaiɗaiku. Su kansu wuraren dafa abincin haka zaka ga sun sanya hotunan shi Qasim Soleimani. Ma'ana dai alama ya nuna cewa duk in ka ga mutane za ga suna cikin damuwa. Ko mai taxi ne mutum ya shiga zai ga cewa in yana magana da shi zai nuna mai cewa akwai damuwa tattare da su. Mutane lallai suna cikin tsananin damuwa akan wannan abin da ya faru. Kowa in kana magana da shi zaka ga yana Allah wadai ne. Ban har na fita kusan sai da yamma na dawo, amma ban ga wani wanda misali irin abin bai nuna damuwa da baƙin ciki a kai ba. Ƙaunar da mutane suke masa wato shine ya sa su cikin wannan damuwan.
Amma lallai kamar su irin ba su da fargaban cewa akwai abin da zai faru. Illa dai abin ma'ana akwai abin da zai faru da su, illa dai kawai su abin ma da suke tsammani, kamar yadda na lura da mutanen da nake gani, su ko suna tsammani ne gabaki ɗaya suna jiran a ɗauki, ma'ana a ɗauki fansa akan shi kisan da aka yi ma Qasim Soleimani.
To kuna iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsa a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Sojojin ruwa a Australia sun kwashe aƙalla mutum 1,000 da suka makale a gobarar dajin da ta mamaye garin Mallacoota da ke jihar Victoria. Mahukunta a New South Wales sun ce sun kubatar da duk waɗanda ke cikin haɗari. An yi hasashen tsananin zafi da iska mai ƙarfi a ƙarshen mako, wanda hakan zai iya ta'azzara gobarar. Amincewar Majalisar Dokokin Turkiyya na tura sojoji Libya ta fuskanci gagarumin suka daga Firaministocin Girka da Isra'ila da shugaban Cyprus. A wata sanarwar haɗin gwiwa, shugabannin sun ce wannan ƙuri'a ce mai haɗari da za ta ƙara rikita yaƙin Libya. Sannan matakin ya saba wa takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya kan makami a ƙasar. To Zambia ta shiga hali na matsi sakamakon fari da masana suka ce yanayi da ake ciki ke haifarwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ɗaukan matakan gaggawa domin shawo kan illolin da sauyin yanayi ke haifarwa. Yanayin zafi a wasu ƙasashen yankunan kudancin Afirka ana sa ran zai ruɓanya saboda wannan dalili. A Zambia sama da mutum miliyan 2 ke buƙatar agajin abinci a yanzu sakamakon ƙarancin damuna da ya tasiri a harkokin noma. Ga rahoton Haruna Kakangi.
A tuddai masu dausayi na Zambia ana fama da wata matsalar da ba a saba da ita ba, yunwa ta bayyana a nan. A yanzu miliyoyin mutane na faɗi tashin ciyar da kansu a al'ummomi da a da suke da wadata. Mata na neman sauyoyin itacen daji, to amma ba za su isa a raye a kansu ba, sannan alamomin tamowa sun bayyana a ko'ina. Yaushe rabanki da cin abinci?
Me almost.
Ni kusan kwana 2 ban samu abinci ba. Babu inda za ka samu abinci.
Wani matsanancin farin shekaru 2 ne ya haddasa wannan, abin da ya janyo samar da kayan agaji daga ciki da wajen ƙasar, tare da gargaɗin cewar wasu sassan Zambiya na dab da fadawa cikin yunwa. To amma babban lamarin a nan ya ma ta'azzara, alamomin cewar wannan ba fari ne na an yi an ƙare ba, sauyin yanayi ne abin zargi, ba za a dogara ga samun ruwan sama a kodayaushe ba.
It used to start in October.
Akan soma ruwan ne a Oktoba, amma yanzu muna ganin yana somawa a tsakiyar Disamba. Matsala ta biyu ita ce ta saukar ruwan saman, ya kasance ba shi da tabbas ƙwarai.
A wata gona ta kusa, waɗannan iyalan sun yanke shawarar shuka masara tare da fatan za a samu ƙarin ruwan sama, to amma shanun ma sun gaji kuma suna fama da yunwa kamar 'yan adam ɗin. Mutane da yawa a wannan ƙauyen na sare itatuwansu domin samun gawayi domin sayarwa a gari.
Yanayin ruwan saman ya sauya, don haka mutane na sare itatuwa su sayar don samun kuɗi. To amma hakan zai mayar da wannan wuri.